إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yankewa kwana biyu karatun littafi na ga yau dai dama daga cikin kwanakin da na ce a yi haƙuri Asabar da Lahadi saboda yawan zirga-zirga na ce a yi haƙuri, amma dai yau na ga ruwa kwana biyu ba sa mai karatu na bacci, to ya kamata mu zo mu yi, duk da gashi yan uwa mafi yawa ba su nan, amma dai haka nan za mu yi daga baya ko maraja suka yi a yi sai na za a yi in Allah yadda. Yau 13 ga watan Zulqa'ada shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, daidai da 12 ga watan Jun shekara 2022. Na'am. Ina wani baiti muka kwana ne wancan?
Sai ya kai fa salatul khawfi wal kasr muni.
Ok, na'am.
Wa ayatul hijabi wat
Wata yamma, na'am. Ma'ana muna cikin baitin da ke magana akan shekaran da aka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya shafi rage sallah da kuma abin da ya shafi yin sallan tsoro ko da kuma ayan da ta sauka akan hijabi. Mun karanta baitin, ina gaba mu karanta wasu dalilai akai ba. To shi dai magana akan abin da ya shafi salatul khawf, suratul nisa'i ta yi riga ta yi mana bayani akan shi, inda Allah yake cewa wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, ko har zuwa ƙarshen ayan. Dama wannan shine salatul khawf, kuma cikin karatunmu na umda in Allah da za mu zo kan shi da izinin Allah. Ma'ana bari mu dan karanto ayan da mu dan abin nan cewa Allah yi idan ka kasance cikin su, wa alaikum salam, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Okay, fa idza kunta fihim fa aqamta lahum salah. Idan ka kasance a cikin su, ma'ana filin yaƙi, sai ka tsaida musu sallah ko ka tsaya yin sallah, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, sai wasu ɓangare daga cikin su kasance tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi makamansu. Fa idza sajadu, idan suka yi sujada, falyakunu min wara'ikum, to sai su kasance su kuma a bayan ku. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Wannan ba su sallah ba, su ma su zo sai su yi sallah. Kaifiyatu salatul khawf ba sai mun karanto hadisan ba, misali sai mun ba da kaifiyan kawai, idan mun zo hadisi in Allah da sai mu yi bayani yadda ya dace insha Allah. Abu na farko, sallar tsoro. Akwai wanda za a zo a yi sallan gaba ɗaya, akwai kuma wanda za a zo ba gaba ɗaya za a yi ba. Idan makiya suna ɓangaren Ka'aba, ma'ana inda za a kalla a yi sallah suke, to za a zo a yi kabbara gaba ɗaya. Za a yi kabbaran sallah gaba ɗaya, duka sahabbai za su zo su yi kabbara tare. Idan aka yi kabbara, aka yi karatun Fatiha, aka yi karatun sura, lokacin za a yi ruku'u za a yi gaba ɗaya. Da an ɗago ruku'u za a yi sujada, to lokacin na gaba za su yi sujada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na baya sai su tsaya suna dako. Idan sun gama sujada sun ɗago su waɗannan sai su sujada su ɗago su ma, to sai a yi taqdim wa ta'khir. Na baya sai su koma gaba, na gaba su dawo baya.
Sai kuma ya karatun Fatiha, ya karatun sura. Idan aka ruku'u tare, aka zo sujada, wanda suke tare da shi can gaba kenan, wanda suka yi takadimi kenan, suka gabata gaba, sai su ma su fara yin sujada, wannan sujada. Idan sun gama, sai waɗannan su ma su yi nasu. Sai manzala ya zauna da shi da wanda suka fara yi, suna jiran waɗannan, sai a yi tahiya, a yi sallama gaba ɗaya. Wannan shine fuska ta farko. Fuska ta biyu kuma, idan ya zamo kafirai ba sa ɓangaren alƙibla, ma'ana kuma ga sun tunkaro, to wannan shine za a yi sallah shi ma fuska biyu. Fuska na farko shine mutanen farko su zo su yi sallah. Idan suka yi sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi raka'a biyu tare da su, ya sallame, su sallame, sai su kama kansu tafi. Sai da biyu su zo, sai su yi sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi ya yi sallah yana nafila, su kuma suna farilla, sai ya sallame. Yanzu kowane ɓangare an yi sallah. Ko kuma a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a ɗaya da sauran, sai su tashi su ciko ma kansu raka'o'insu da ya saura, sai su sallame su kama kansu. Wannan shine ke magana cewa niyyar rabuwa da liman kenan. Sannan sai ɓangare na biyu din kuma sai su zo wanda su ba su yi sallah ba, shine ayan ta ke badawa. Sai su zo su kuma su yi kabbara, su yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗaya, sai manzo Allah ya zauna yana jiran su, su tashi su cirko raka'a da ɗayan su, sai su zo a yi sallama tare da su. Kaga manzo Allah ya raka'a biyu, kuma kowa ya sami raka'a ɗaya da manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne kaifiyoyi wanda malamai suka yi bayani akan sallan tsoro. Mun fahimta? Saboda haka idan al'umma suna cikin tsoro, irin wannan shine sallan da za su yi. Shi kuma magana akan kasuru, shi dama wannan babu wani matsala ko? Mun ji tun ga farlanta sallah, mun ji hadisin Aisha radiyallahu anha ta ce an farlanta sallah raka'a biyu ne, sai ya zamo akan sallan gida aka cika, sallan kuma tafiya sai ya wanzu akan raka'a biyu kamar yadda yake asali. Mun riga mun ji wannan ko? Kaga ba buƙatar sai mun ƙara bayani, mun ƙara abana. Sai malai ce wa ayatul hijabi wa tayammum. Sannan kuma a wannan gazwa din aka mai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aban nan me ake cewa aya ta hijabi. A cikin wannan yaƙin aka sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aya, aka saukar mashi da aya ta hijabi, wanda aya ce mai tsawo a cikin suratul Ahzab, wanda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan nabi, har zuwa ƙarshen ta. Wannan ita ce ayan hijab din. Yanda abin yake da asali shine sahabbai za su zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo a yi ta hira, ana tattaunawa, a yi wani abin nan. To lokacin da aka yi aurensa na wancan da muka tafi muka biyo ta kansa cikin abin nan, ya zo matansa ya yi aure, sai kirawo su zo su ci abinci. Bari mu ji, bari mu ɗan karanto hadisin Anas radiyallahu anhu, shine wanda wancan Abdul Shaitan yake karantawa, yana cewa ana cin mutuncin manzan Allah, an mai da shi kamar ba ma guji da fahimtar shi nashi na matattun mutane ko. Hadisin Imam Bukhari ya fita da shi, kamar da dama shi ma ya riƙe wuta, yana cikin Buhari ko. Ya ce lamma tazawwaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Zainab da khalal qaumu fa ta'imu, sai mutane suka shigo, ma'ana ya hada abinci, ya kira aka zo aka ci abinci. To mutane suka zo suka ci abinci, thumma jalasu yatahaddathu, sai suka zo suka zauna suna ta mai tattaunawa. Fa akhadha ka'annahu yatahayya'u liqiyam, sai manzo Allah ya fara irin nuna kawai kamar irin yana son ma dai tashi kawai. Falam yaqumu, amma mutanen ba su tashi ba. Falamma ra'a dhalika qama, lokacin manzo Allah ya ga ba su miƙe ba, sai shi sai tashi. Falamma qama qama man qama min alqawm, sai wasu daga cikin mutane suka miƙe su ma suka tashi suka tafi. Wa qa'ada baqiyatul qawm, su kuma wasu daga cikin mutane suka zauna ba su tashi ba. Muna tare? Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jaa liyadkhula, manzo Allah sallallahu ya zo yana son ya shiga wajen iyalinsa, ana suna cikin farfajiyan gida, shi kuma yana son shiga daki kenan da iyalinsa, yana son shiga, sai ga mutanen kuma har yanzu ba su abana ba su tashi ba. Fa idhal qawmu julusan, sai ga mutanen da har yanzu a zaune. Thumma innahum qamu, daga nan daga baya ko suka tashi, fantalaqu, suka wuce. Fa akhbirtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai naje da ba manzo Allah sallallahu labari cewa mutanen sun tafi. Kaga mai nuna kenan?
Manzo Allah ya tashi yana cikin ɗaki kenan ko, sai ba shi labari ce ya manzo Allah sun tafi, ko kuma ya fita daga wajen gidan kenan ya ce mashi manzo Allah sun tafi. Faja'a, sai manzo Allah ya shiga, hatta da khala, ya zo gidan sai ya shiga ɗaki. Da ya shigo gidan sai ya shiga ɗaki wajen matarsa kenan. Fa zahabtu ko adkhulu fa alqa alhijab, ma'ana bayan ya ce mashi manzala sun shiga, manzala shigo gida ya shiga ɗaki, shi kuma sai ya zo zai shiga ɗakin gidan shi ma, tun da ma shi ɗan gida ne ko, sai ga manzon sallallahu ya shiga ɗaki an saki labule. Mun fahimta? Fa arkhal hijaba baini wa bainahu wa anzala Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyya, har zuwa ƙarshen aya. Mun fahimci wannan? To ita ce ayan hijab din, ita ce ayan hijab. Hadisan sun zo duka hadisan Anas ne bin Malik radiyallahu anhu sun zo mabambanta. Wannan shine guda ɗaya wanda za mu karanta saboda lokaci. Mun fahimta? Sai shi kun magana ayan taimama, shi ma yana cikin wannan yaƙin na zatin riqa din har wa yau dai ana za mu karanto ma'anan hadisi ne sai mu tafi saboda yanayin lokaci. Hadisi ya tabbata Aisha radiyallahu anha lokacin da aka zo aka yada zango ana cikin tafiyan wannan yaƙin, sai yan wuyanta ya tsinke. To da ya tsinke sai faɗa ƙasa, sai raƙuman da take haye ko raƙumin da take haye da shi ya zo ya kwanta sama kansa. To sai ana ta binciken aban, ana sa ga shi wannan yan wuyan nata, ana ta nema. To sai ya ja lokaci har manzo sallan ya ji bacci, ta zauna, manzo ya zo ya kwantar da kansa akan cinyanta, tana yana kwance yana bacci. Gashi lokacin sallah yayi kuma babu ruwa, kuma da an dan yada zango ne a dan yi abin da za a yi kawai a wuce. Yanzu gashi manzo Allah yana bacci, za wani zai ce a tashi a wuce, kaga babu ko. Daga nan ko Abubakar Siddiq yana ganin ai Aisha ne ta yi sanadiyar wannan abin, tunda ita ya ne gaure shi ko. Ya zo yana zunguranta a nan wajen haƙarƙarinta, yana zunguranta da sanda, ta ce wallahi ba abin da ya hana ta motsa saboda tana jin zafi, saboda kan manzala na kan cinye ta ba ta motsa ta da shi bacci. Haka nan ta daure. Abubakar Siddiq yana cewa kai ka tsaye da mutane wurin da ba ruwa, ba ruwa, kai ka tara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwa, kuma ga mutane lokacin sallah yayi. Ana cikin wannan halin daga baya Allah ya saukar da ayoyin abana ayan taimama. Daga nan fa al'umma kuma sau kuma suna yaban Aisha radiyallahu anha. Har daga cikin sahabbai akwai wannan sahabi wanda yana karatu alqur'ani ya ga raƙuminsa akwai dokinsa yana zabura ko. Daga ƙarshe ne tashi ya je ya ga wani abu ne daga sama yana neman ya sauko, amma yana zuwa ya bar karatun alqur'ani sai ga ai sama, an ga nuna mashi mala'iku ne, shine Usaid bin Hudayr. Shine ke cewa wannan ba ɗaya ne ba shine kaɗai falalan ku ya ku ƴaƴan Abubakar Siddiq, ma'ana suna da falala da yawa radiyallahu anhum ajma'in. Amma yau daga ɗan Shi'a ya kalla shi babu wanda ya cancanci a zaga a yau kamar Abubakar Siddiq da Isa. Mun fahimta? Ya kamata mu ɗan karanta maganar sahabin nan ku ji shi, saboda maganar sahabi ne ko ya fi maganar ɗan Shi'a so miliyan so miliyan so miliyan da ba iyaka. Saboda ɗan Shi'a shi a bana ɗinsa Allah da yake ina wurin ne, ina wurin ne. Na'am. Faqala Usaidu bin al-Hudayr wa huwa ahadu an-nuqaba, ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ali Abi Bakr, ya ce ba ce farkon albarkan ku ya ku mutanen Abubakar Siddiq. An fahimta? Faqalat Aisha fa ba'athna al-ba'ira, kawai sai muka zo kuma an gama komai aka tada wannan raƙuman. Yace allazi kuntu, tace allazi kuntu alaihi, wannan nake akan sa, fa wajadna al-iqda, kawai sai muka sami wannan dan wuyan tahtahu a ƙarƙashin sa. Ashe wani abu ne Allah ya so yayi go abin ta ya tsinke, raƙumi kuma ya zo danne, saboda me? Allah ya so ya saukar da ayoyin hijabi, wai abin ayoyi na taimama, ayan taimama duka a wani lokaci aka sanar da aka saukar da su. Mun fahimta? Wannan shine takmala akan karatunmu da ya wuce a baya. Mun fahimta? Sai malai ya ce qila wa rajmuhul yahudiyaini wa maulidu sibt ridal Husaini.
Wasu malamai suka ce a cikin wannan dai yaƙin ne ya jefe Yahudawa guda biyu. Manzo Allah sai ya jefe Yahudawa guda biyu. Kuma a wannan yaƙin ne dai aka sami haihuwan Siftu Ridal Husayn, mana Husainin Rida, dan jika manzo Allah sallallahu dan Fatima radiyallahu anha, kanin Al-Hasan. Kamar muka bayani ko malaman tarihi suka ce an haife shi, wai an sami cikinsa a lokacin ana da haihuwan Al-Hasan da kwana 50. Saboda haka an haife shi tsakanin shi da Hussein kusan babu, bai kai shekara ɗaya ba, tsakanin shi da Hassan bai kai shekara ɗaya ba. Wannan shi yake kira gwanne da Hausa ko? To duk a wannan lokacin aka haife shi. To shi jefe Yahudawa abin da ya kasance shi ma za mu kawo shi da ma'anansa. Hadisi ya tabbata akan wannan qadiyya din wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisin cewa Yahudawa ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga mashi cewa ga wasu mutane guda biyu daga cikin mu sun yi zina, namiji da mace. Saboda haka manzon Allah ka musu hukunci. Manzon Allah ya ce musu, to menene za ku ce game da ayan da ta yi magana akan jefe wanda suka yi zina a cikin Attaura? Sai suka ce, manzo Allah, ai mu kawai idan sun yi zina abin da aka ce mana mu yi, za su na masu yahudanci ba, ba su annabin Allah ba ne ko? Ai mu kawai an ce mu dan wasu wulakanci kawai, irin tozarcin nan kawai za a yi musu. Sai manzo Allah ya ce a ɗauko Attaura. Aka ɗauko aka karanta. To ga malami ne daga cikin malamai wanda da dama shi ma abunan kiristan ne ko mai kyan ba na banza ba, yana jin su suka ɗauko Attaura, sai ɗaya sa hannun shi kawai haka ya rufe ayan da take magana kan jefewa, sai aka karanto ayan ba karanto. Shi kuma malami ya sani ko ce manzala ya ɗage hannunsa, ya ɗage ɗayan da ya dibara da ya karanta haka sai karanto wani ayan, karanto wannan na tsakiyar kuma fa an bata. Ya ce manzala ya ɗage hannunsa, da zai ɗage ta za ga ayan jefewa, ya ɗage sai aka karanta. Sai suka ce manzala wallahi yayi gaskiya manzala Allah. Allah ce to aje a jefe su. Mun fahimta? To wannan shine ma'anan cewa kila wa rajmuhul yahudiyaini wa maulud sibt ridan Husaini. Wannan mun riga mun ji bayani akan sa, alhamdulillah. Ina kakkauda muku ne shi saboda wannan abin kwarin nan sun yawa. Wa kana fil khamisati isma' wa thiqi al ifku fi gazwati bani fi gazwi bani al mustaliqi. Sai malamin yanzu ya fita daga bayanin abin da ya shafi shekara ta 4 bayan hijira ko? Mun je shekara ta 5, kaga sauran 5 kenan yanzu. Da mun gama wannan shekaran sauran shekara 5 sai maganar rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana fil khamisati isma' wa thiqi. Yace kuma abubuwan da suka kasance a cikin shekara ta 5, ya ce ka saurara kuma ka sami tabbatuwa da wannan. Mun fahimta? Ma'ana ka riƙe shi wannan abin da za a faɗa maka wanda ke ka samu ka dogara da shi, ka riƙe shi gamgam, kar ka yi saka-saka da shi saboda abu ne wanda ke tabbaci. Sai ce al-ifku. Na farko akwai mai ifk, shine ƙagen ƙarya. Fi gazwi banil mustaliqi, a cikin yaƙin da aka yi na banil mustaliq. A nan shekarar ne aka yi ma Aisha ƙagen mazinaciya. Kasanan shi a dama shi makiyinmu ne, ba mu da makiyin da ya fi ɗan shi'a, saboda wanda ya ce mamanka ta yi zina ai kuma alhalin ƙarya mata, kuma ai ka san baka da makiyi kamar shi. Yasa ɗan shi'a, shi yasa kullum in muna magana za ka ji an ce ɗan shi'a, saboda mamanmu ya maƙarya. Allah mai girma da buwaya, mahalicinta, mahalicinmu, mahalicin ɗan shi'a, ya ce ba haka ba ne, amma ɗan shi'a har yau ya ƙaryata Allah. Mun fahimci wannan? Yawwa. Suka ce ta yi zina. Abin da ya faru shine an je wannan yaƙin shi ma, wanda ya kamata mu ɗan karanto wannan saboda ku ji abin yadda ya kasance, saboda ɗan shi'a ya ɗan ƙara samun jin kunya. Ya ce ƙala wa ƙisatul ifk qad iftaraha Abdullahi bin Ubay. Ya ce wanda ƙirƙiro ta shine Abdullahi bin Ubay wa ashabuhu da kuma abokanninsa, min ummul mu'minin an ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, haythu kharajat ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-ghazwa wa kana tahmilu ala Ala haudajin. Haudaji shine abin da ake sanyawa zaka kaman daki akan raƙumi wanda mace take shiga ciki. Saboda nuna maka cewa tun zamanin baya ba a ban mace tsirara tana abubuwa ba. Mace ya Laraba suke mata, za sa ta cikin wannan ɗaki ne in za ta tafiya da ita. Inda ake shine haudaji za a aje shi ƙasa, in mace ta shiga kawai maza su ɗauka su loda shi kawai kan raƙumi. Mun fahimta? To tana cikin haudaji. Da Allah wanda suke da wannan, wa ma zai ce masu mazinata da Allah? Tun anan za ka fahimci wani abu. To su Laraba suna da haudaji, shine khidr, shine wanda kaji Imru'ul Qais ya ce wa yawma dakhaltu khidr khidra unayzatin fa qalat lakal wailatu innaka mirjali. Bai da kasan baba soyayya ne go. To wannan shine haudaji kenan. Yace fa nazalu fi ba'd al manazil, sai suka sauka a wani ɓangare daga cikin wurin sauka, mana suka yada zango kenan. Thumma aradu an yartahalu, sannan sai suka so su tashi su ci gaba da tafiya awwalan nahar, a farkon me, a farkon yini. Fa dhahabat ila al mabra, menene, mutabarriz, thumma raja'at, ma'ana sai Aisha ta tafi wajen mai biyan bukatu a can wajen aban nan wurin nesa da inda aka danye da zango. Fa wajadat nafsaha qad fuqidat al-iqd, kawai sai ta zo, tana zuwa sai ta ga kuma ai ta yadda wannan aban nan, wannan yan wuya nan da aka magana a can baya. Ai ta ga cewa mai yanzu babu shi tare da ita. Alladhi a'aratuhu laha ukhtaha Asma, wanda uwarta Asma ta ara mata. Faraja'at tabhathu anhu, sai ta tafi tana neman sa fi zalika al-mawdu', a can inda ta je neman biyan buƙatar nata. Faja al-mukallifuna bi hamli al-hawdaj, sai waɗannan da kallafa musu cewa su dinga ɗaukan haudajin na a ƙasa su dinga ɗorawa kan raƙumi. Sai suka zo suna tunanin tunda an yi sanarwa cewa za a tashi, don dama za su yi shiru yan wasu mintoci a tabbatar duk mata sun shiga inda sai kamata su shiga, sai su ɗauka kawai su ɗaura. Suka zo suka ɗauki abana ɗin Aisha, haudajin Aisha, sai suka ɗaura kan raƙumi. Masu labari suka ce saboda ba ta da wani jiki, ba ta da wani nauyi sosai, suka ji kawai kamar sun ɗaura da mutum, ashe babu kowa, sun ɗaura kawai wannan ɗakin ne kawai. Mun fahimta? To da suka zo suka ɗaura, fahamaluhu dhannan minhum anna Aisha radhiyallahu anha fihi, sai suka tunanin cewa Aisha tana cikin talli, annaha kanat khafifa, domin ta kasance ba ta da jiki, khafifatun jiddan. Mun fahimta? Falamma raja'at, lokacin da ta dawo, wa qad asabatil iqd, kuma ta ji ta gano wannan abin da ta je nema, wajadathum qad irtahalu, sai ta sami mutane sun riga sun tafi. Faqa'adat, sai ta zauna, tantaziruhum, tana jiran su, saboda ta san cewa ya ka bincika ina Aisha ba a gatta ba, za a ci to a dawo a diba, la'allahum yaftaqidunaha fayarji'u ilaiha, domin su iya rasa ta sai su dawo zuwa gare ta. Fa akhadhaha ba'dul nawm, sai wani bacci ya kama ta. Falam tastayqiz illa bi Safwan al-Mu'attal, sai da Safwan al-Mu'attal. Shi yanda suke cewa, yanda kace aka ce As-Sulami ya qulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yana zuwa ga Aisha tana bacci, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine maganar shi da ita. Bai ce maman mu ne tashi ba. Ku ji wannan da kyau jama'a. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi abin da ke so ita da ita daga bacci ta san cewa ga mutum ya zo. Mama shi ce fa. Amma saboda wani kima na mace wanda Allah ya sa ba a san a sami yawan magana tsakanin namiji da mace. An fahimta? Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kaga yau makarantun islamiyya zaka gani ake wasa da matan mutane kamar yadda ka san matansu, ko ba ka ba? Mala Abu Jabir hafizahullahu yake cewa wani malami daga cikin malamai izala a Kano, wata mata ta yi ciki cikin ɗalibansa har ta haihu, ma'ana cikin aure ba wai na iskanci ba. Shine sai ya zo sai ya ga ta ɗauke da yaro, a ce ah, har ma kin haihu kenan? Ce eh, o yaron da nake gani a cikin kenan. Ya ce shine. Ya ce ah, wani ɗauke ka wallahi da haidan ga ka ciki. Dan Allah.
Kaga wani ai ya ka sami shi mai bala'in abu na ai sai dai ga ya kawai a gashi a ƙasa yana juye juye an buge shi. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaga wannan bawan Allah sai ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zawjatu Rasulullah, ta ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Safwan qad ta'akhkhara anil qaumi li'annahu kana shadidin naw. Ya jinkiri saboda tsananin bacci ke da shi. Wani baccin ya kama shi sai ya tame, sai ya daɗe bai tashi ba. Thumma anakha ba'irahu faqarrabahu ilaiha farakibatu. Sai ya zo da dokin nashi sai ya kwanta da shi kusa da Aisha. Ta zo ya juya baya, ta ga ya juya baya sai ta hau. Walam yukallimuha, bai magana ita ba, kalimatan wahida. Irin kima ma mu'mine me ya same ki ne hakika aka baki irin wannan, ko magana ɗaya bai mata ba. Wanda ya zo ya gama ta ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai ce ke bai wa Allah ki tashi ba. Me kai tunani da shi wannan bawa Allah? La ilaha illallah. Thumma sara biha hatta qadima biha, sai ya tafi da ita har ya isa ne ta can inda aka je. Wa qad nazala al-jaysh, alhalin rundunar sun riga sun yi da zango kuma fi nahari Zahira, a wani wurin da ake kira da nahar Zahira, wani kogin da ake kira, wani korama da ake kira nahar Zahira. Falamma ra'a dhalika an-nasu takallama al-munafiqun, lokacin mutane suka gani kai ga Ummul mu'minin can da Safwan suna tahowa, sai munafikai suka fara magana fi idda sayyidata Aisha, akan mai mutuncin sayyida Aisha. Ila an nazalat, har lokacin ta sauka bara'atuha, lokacin ayoyin sauka abanan bara'an da suka sauka min hadhihi tuhma, akan wannan tuhuma, fi qawlihi ta'ala innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum, har zuwa ƙarshen shafin nan complete akan wa, akan ummuna mu'mini, Ummul mu'minin. Allah ya saukar su gaba ɗaya, ya zarge su ina laula ja'u alaihi bimadha
ما جاء عليك بأربعة شهداء.
bi arba'ati shuhada. Inda da gaske ne me zai hana ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Ina kuma shaidun? Babu. Amma haka dan shi a ya doge yana cewa Aisha mazinaciya ce, tare da Allah ya saka da ayoyi nawa? Ayoyi 10 yana tsarkake Aisha radiyallahu anha. Falamma anzalallahu ta'ala zalika, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan, wa kana ba'du qudumihim min hadhihi al-ghazwa, kuma saukan wannan ayoyin ya faru ne bayan dawowarsu daga wannan yaƙin bi akthar min shahrin, fiye da wata ɗaya suna ayoyin suka sauka. Jalladan ladina takallamu fil ifki, Allah abanam annan sallan yayi yasa aka yi ma waɗanda suka yi magana kan wannan kirkiran ƙaryan ya aka masu bulala. Wa kana mimman jullida Mistah bin Athatha, yana daga cikin wanda aka mai bulala. Wa Himna bintu Jahshin, da Himna bintu Jahshin, wannan faqihan na wanda ta rawaito hadisin abannan hadisin me ake cewa haila, ta maka mata bulala. Mun fahimta? Saboda duka sun je sun yada abin su ma ba tare da sun sami tabbaci ba. Saboda abin gaskiya shi karan kashi manzon sallan bai san yin abin da zai ce ba, ba mai wahayi bale ce ba ta yi ba, ko kun ba mai wahayi ta yi bale ce ta yi. Yasa shi ma shiru ya ja bakin shi shiru har wata ɗayan nan. Yasa ta ga abin yayi yawa, shi ne manzon ba zai ce ba ta yi ba, kun ba zai ce ta yi ba.
Wannan ya nuna manzala bai san gaibu ba.
Bai san gaibi ba, barakallahu fik. Saboda haka ita ga cewa to yanzu wannan abin akwai kankanci da yawa. Ta ce mazala kamar izini in je in yi jinya, saboda rashin lafiya ya kama ta kuma ba ta lafiya. Ka bar ni in je in jinya gidan iyayena. Ya ce ki tafi. In ya je gidan, in ya zo, yadda wasu malamai tarihi suke cewa, in ya zo da ya gaisa da su, assalamu alaikum wa alaikum, an gaisa, sai ce kaifa kaifa tikum, ya waccan din taku. Saboda mima ba zai warware abin da bai sani ba. Ha Allah ya sauka da wannan ayoyi ya tabbatar da cewa me? Ya tabbatar da cewa kuma abin da aka yi mata ƙarya ne, kuma har yayi mai wa waɗannan bulala. Mun fahimta? Saboda me? An nuna maka dan shi'a ba manzo Allah yake bi ba. Domin da dan shi'a da manzo Allah yake bi, to da tabbatar ga abin da manzo Allah yayi. To kaga a wajen dan shi'a manzo Allah ma yayi zalunci ne fa wannan.
Ga hukunci.
Ke yasa baka ce muku wannan ifkin din har manzo Allah ta shafa.
Sosai.
Saboda gashi ya bulala ko daga cikin kan bulala gashi an bata mana suna mutum biyu. To kaga wajen dan Shi'a manzan Allah yayi zalunci, yayi bulala kan abin da ke gaskiya ne su a wajen ɗan Shi'a. Mun fahimci wannan? Saboda ka dan Shi'a har manzan Allah sallallahu bai sha ba a wajen ifkun nan, inda wajen dan Shi'a ne. Allah ya kiyaye. Saboda ka shi an ci ba addini ba ne, wallahi shi an ci kafirci ne karara. Allah ya rawa da kafirci. Na'am, sai mala ya ce wa dawmatul jandali qablu wa hasal aqrabnatil harithi ba'du wattasal. Wa dawmatul jandal kuma daga cikin abin da ya faru cikin shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gazuwa ta dawmatul jandal. Wa kanat qabla gazwati Bani Mustalik. Ita wannan kun ta kasance, malamai sun ce ta kasance kafin wancan ne, amma ya kawo su ne saboda kusancin su kawai sai ya hada su gaba ɗaya. Haythu waqa'at fi rabi'il awwal min as-sanati al-khamisati wa Bani Mustalik kanat min Sha'ban kama zakarna. Qala Ibn Kathir ghazwati Dawmat al-Jandal fi rabi'il awwal sana 5 min al-hijra. Ma'ana kamar da wannan shi ma ba labari kenan. Yace wa sababuha annahu sallallahu alaihi wasallam balagahu anna biha jam'an kathiran yadhlimuna man marra bihim fa kharaja alaihim fa kharaja alaihi sallallahu alaihi wasallam al-khamsa layalin baqina min shahr rabi'il awwal fi alf min ashabihi, fa kana yasiru laylan wa yamkunu wa yaktaminu nahara واستخلف على المدينة سباع بن عرفطة، فلما دنا منهم لم يجد إلا نعم وشاء فهجم على ماشيتهم ورعاتهم فأصاب ما أصاب وهرب من هرب في ذلك وجه، وجاء الخبر أهل دومة فتفرقوا، ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم بساحتهم فلم يلقى بها أحد، فأقام بها أيام وبعث السريا ففرقها فرجع ولم يسب منهم أحدا. Ma'ana wannan yaƙi wasu mutane ne daga cikin Dawmar Jandal suna zuwa su je, idan mutane sun biyo hanya za su je za su yi tafiya, sai su bi su tare sai su kashe su. Abin da suke kenan shine manzala ya taso ya tunkaro wajen su ya zo su yaƙi, ya wakilta wannan bawa Allah a Madina, shi ya tafi da wasu sahabbai guda 1000. To da ya tafi ya je same su, bai sami kowa daga cikin mutane ba, sai dai sami dabbobinsu sun watsi sun basu. Saboda haka manzala sai ya aika wasu mutane su je su yi dan yoyi leƙen asiri su binciko su, aka dai binciko ba sami kowa ba. Haka manzo Allah ya dawo lokacin mutane sun riga sun watse. Mun fahimta? To saboda haka kaga yaƙi ne wanda aka yi sun ji tsoro, wanda suna daga cikin yaƙin da aka yi ba a buga ba saboda sun ji tsoro sun watse. Wa hasala aqdu ibnatil Harith, kuma wannan shekarar ne aka sami daura aurensa sallallahu alaihi wasallam da ibnatul Harith ba'da wattas, ay ba'da zalika aqada an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala Juwairiya bint Harith thumma tazawwajaha. Shi wannan kamar yadda ya faru, Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito mana hadisin yadda aka aure ita wannan Juwairiya bintu Harith. Yaƙi ne aka yi, aka ciwo, aka samu nasara a kansu. To ita wannan Juwairiya bintu Harith ƴaƴar sarki ne, ƴaƴar babban gida ne. To bayan an dawo yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi ya raba ganima. Abin da zai nuna maka cewa wai bai Yahudi ce maka wai manzo Allah sallallahu shi mutum ne mai yawan san mata, shi yasa ma ya aure yarinya ƴar karama. Haka bai Yahudi yake cewa. Wallahi ba mata suka dame shi ba. Wannan baiwa Allah ta daga cikin kyawawan mata, amma manzo Allah bai ce na santa ba. Da ya tashi zo ya ruba ganima, mun fahimta, ya raba ma kowa ganiman sai ya ba da. To ita wannan Juwairiya bintu Haritha, sai wani bawan Allah, wane ne sunan shi? Bar mu ga hadisin. Yawwa, Thabit bin Qais. Thabit bin Qais shine ya same ta a cikin rabonsa na rabon ganima. To da ya je sai ya ce mato, shi ya buga mata wani kuɗi ya ce ta je in ta kawo shi To ta fanshi kanta saboda tana matsayin baiwa ce. Ita kuma ta ga manzo Allah, manzo Allah, an rubuta man kuɗin fansa. Saboda haka sai manzo Allah ce to kin yadda a baki kuɗin fansa in aure ki? Ta ce eh, ta yadda. Shikenan ya bata kuɗin fansa ya aure ta kuma. Wa alaikum salam. To da ya aure ta shikenan ita zama matarsa. To sauran mutanen da aka raba musu sauran bayin da aka samu suka ce kai yanzu waɗanda duk sarakan manzan Allah ne, shi ya aure ta, mu kuma kirke za a matsayin bayi. Suka ce domin yan taku. Shi ke mutanen garin suka ji kai wannan mutanen ma shi ba ma faɗa suke so da mu ba, me suke so? Zama lafiya. Saboda haka mu ma kawai suka kwaso kansu. Hey, babanta ya zo, shi kuma baban ya zo ya ce zai zo ya Ya fanshi kansa.
Nawa ne wannan?
Oh, ban san kuna ba.
Nawa ne?
Baban ya ce zai zo ya fanshi yarsa. Wa alaikum salam. Sai ya ɗauko raƙuma, wai dawakai, zai zo da su ya fanshi yarsa. To yana cikin tafiya kai sai ga su dawakai guda biyu, ya ga sun yi matukan burge shi, ya ce to sai ɓoye su wani wuri, ya ce ba zai taho da su ba, sauran ya taho da su. Da ya zo wajen manzala sai ya ce mashi na zo fansan iyata. Manzala ce to me ya faru da dawakan nan guda biyu da suke wuri kaza? Ya ce kai, ashhadu annaka rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu annaka muhammadar rasulullah. Shi ma ya musulunta. An fahimta? To kaga kenan shi kenan sanadiyan wannan sai ya zamo al'amura sun mai sun daidaitu lafiya lau.
Ko aikin da malam ya ya taɓa mana.
Na'am. Saboda haka wannan shine abin da ya faru daga cikin wannan baiti din wanda malai ya kawo mana. Sai abu na gaba, malai ya ce wa aqdu raihanatu fi dhil khamisa thumma banu lihyana ba'du sadisa. Sannan daga cikin abin da ya faru shekara ta biyar shine auren ko kulla aurensa da Raihana. Duk da shi Raihana ɗin nan bintu Zaid, wasu na an yi saɓani, wasu na ganin ya aure ta, wasu na ganin kuma ya bata matsayin baiwa ce, tana matsayin baiwa ce haka nan har ta tafi. Misali yana tana matsayin mai mallakansa amma yana sadaka da ita. Wasu kuma suna ganin ya aure ta. Saboda an yi saɓani, wa yi saɓani akan wannan. Wanda suka tafi akan cewa ya aure ta su ne suka tafi akan cewa mai an daura aure. Daga ciki akwai shi malam ko, saboda ya ce mai an kulla aure, ma'ana an yi dauran aurensa da Raihana. Mun fahimta? Daga cikin wanda suka ce ya aure ta akwai Zuhuri, ya ce sa'altu Zuhuri an Abi Dhi'bin qala sa'altu Zuhuri an Raihana faqala kanat ko amatun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'ataqaha wa tazawwajaha wa kanat tahtajibu fi ahliha. Mun fahimta? Yana daga cikin suka ce ya aure ta ne ba wai ya bata a matsayin baiwa ba ne kawai. Wasu kuma sun tafi akan cewa yana ta matsayin baiwa ne bai aure ta ba. Thumma banu Lihyana ba'da sadis, sannan kuma bad'u sadisa, sannan aka yi yaƙi na Lihyan a farko farkon shekara ta nawa? Ta shida. Kaga yanzu mun ɗauki shekaru a cikin 10, mun ɗauki shida, sauran huɗu daga na sai maganar rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan yaƙi ɗin kamar yadda ya zo, wa kanat fi nihayati Usfan, ita wannan yaƙin ya faru ne a wani wuri kusa da yaƙin wajen da ake kira Usfan, fi shahari Rabi'il Awwal sana sittatu min muhajirihi, haythu wajada Rasulullahi sallallahu ala Asim min Thabit wa ashabihi wajada shadidan fa adhara annahu yuridu Sham fa kharaja fi 200 rajul wa ma'ahum 20 farsan واستخلف على المدينة عبد الله بن أم المكتوم ثم أسرع حتى انتهى إلى بطن قران وبينها وبين عسفان 5 أميال 5 أميال حيث كان مصاب أصحابه فترحم عليهم ودعا لهم، فسمعت بهم بنو لحيان فهربوا في رؤوس الجبال فلم يقدر منهم على أحد. Su ma waɗannan Banu Lihyan, lokacin manzo Allah ya tafi, suka ji ya tunkaro, suka ji labari, su ma suka watse, suka hau kan duwatsu. Shikenan, su ma manzo sallam bai sami kowa daga cikin su ba, sai dawo ba a sami an buga yaki ba. To wani ya faru a farkon shekara ta nawa? Ta shida bayan hijira. Wa ba'dahu istisqa'uhu wa dhu farad wa sadda an umratihi lamma qasat. Bayan kuma wannan sai magana istisqa'uhu, ma'ana sallan roƙon ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi yayi. Abin da ya faru, Yahudawa suke cewa wai Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah ya saukar da ruwa, amma ga manzo Allah sallallahu mutanensa suna cikin farin ruwa, da annabi Allah ne da ya je ya addu'a kamar yadda Annabi Musa yi, haka munafikai suka yi. Kasan munafikai suna daga cikin su akwai Yahudawa ko? Kaga suna cewa suna bin addinin Annabi Musa. To daga nan kuma manzo sallallahu sai ya addu'a cewa Allah ya sha da mutane ruwa. Kawai sai ga ruwa, ko sauke hannunsa bai yi ba, ruwa ya fara zubowa. Mun fahimta? Daga nan bayan shi wani istisqa, sanan zu Qarat, sai yaƙin zu Qarat. Wa kanat fi shahri Rabi'il Awwal sana 6 min hijrati. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata min ghazwati Bani Lihyana lam yaqum bil Madinati illa layalin qala'il, ma'ana bai zauna a Madina ba sai 'yan kwanaki kawai 'yan kaɗan. Hatta agara Uyaina bin Hisn ala liqahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil ghaba wa fiha rajulun min Bani Gifar wa imra'atun lahu, faqataluhu, faqatalu ar-rajula wa hamalu al-mar'ata fil liqa. Wa kana awwalu man nadhara bihim Salama bin Akwa, wa kana dhahiban yuridu al-ghaba, falamma ala ثنية الوداع نظر إلى بعض خيولهم فصرخ وصباحهم، ثم خرج في آثارهم وكان مثل السبع حتى لحق بهم، فجعلوا يريدوا يردهم بالنبل، فإذا بخيل نحو انطلاق حربا ثم عارضهم. To ina son ga inda yaƙin ya tsaya. To wannan shi ma da yaƙi ne wanda aka tafi, shi ma ba a samu an buga ba. Manzo sallallahu ya tafi, su ma mutanen da duka aka samu na ta kora su, daga ƙarshe ba a samu bugawa tsakanin su ba. Wa sadda an umratihi lamma qasad, sannan kuma aka tsare shi akan umran da ya nema ya je yayi. Wannan za mu zo mu ji bayanin sa insha Allah idan mun zo darasi na gaba insha Allah. Shi wannan manzon sallallahu ya fito da sahabbansa za su je Makka su je su yi umra. To shine kafiran Makka suka ce ba zai wannan umran ba. Shine daga baya aka zo aka yi sulhul Hudaybiya, aka yi wannan zance wanda kafirai suka yi na zalunci da kuma cin amana, amma da ƙarshe Allah ya kawo mafita insha Allah. Da mun zo sai mu karanta shi, sai mu shiga sulhul Hudaybiya, sai ya koma ya fito da izinin Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.